Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ana alakanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Raphinha da Ansu Fati. Hukumomi a La Liga na ci gaba da bincikar ɗan wasan Real Madrid Bellingham kan kalaman cin zarafi da ya yi ga ɗan wasa Greenwood. Ana alakanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Raphinha da Ansu Fati a wani matsayin waɗanda za su maye gurbin Mohamed Salah idan zai bar ƙungiyar. Ƙungiyar da ke buga gasar Saudiya tana ci gaba da kai hari domin ɗaukar ɗan wasa Mohamed Salah a watannin baya. Amma Liverpool ta ƙi amincewa da yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad na siyan Mohamed Salah. Ko da yake har yanzu ƙungiyar ta Al Ittihad na ci gaba da bin hanyoyin tuntuɓa domin ɗan wasan na Masar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasara ba tare da Mohamed Salah ba lokacin da ɗan wasan yake tsaka da buga gasar cin kofin nahiyar Afirka, amma ficewarsa ta dindindin daga tawagar ta Liverpool hakan zai buɗe wani gurbi ga ƙungiyar ta Liverpool domin neman 'yan wasa. Mohamed Salah shine shahararren ɗan wasa da ya tsaya ɗan wasan gaban Liverpool bayan tafiyar Sadio Mane da Roberto Firmino. Hakan zai zama wani abu mai wahala ga ƙungiyar ta Anfield ta bar Mohamed Salah ya bar ƙungiyar a yanzu bayan ficewar Sadio Mane da Roberto Firmino daga ƙungiyar. Don haka ana ci gaba da alakanta Liverpool da neman 'yan wasa masu kai hari duk da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa zai iya tsawaita kwantiraginsa a Liverpool. Sai da labarai na baya-bayan nan da suke fitowa da kafafen yada labarai na Spain sun haɗa da cewa ƙungiyar ta Liverpool na ci gaba da neman ɗan wasan Barcelona Raphinha da Ansu Fati. An yi iƙirarin cewa tsohon ɗan wasan Leeds United Raphinha zai iya zama wanda Liverpool za ta matsa domin maye gurbin Mohamed Salah idan ɗan wasan ya tashi. A matsayinsa na ɗan wasan dama mai kafar hagu, zai zama kamar ya zama wanda zai maye gurbin Mohamed Salah. Farashin da Barcelona ta nema akan Raphinha, wanda ya rage kwantiraginsa har zuwa shekarar 2027, shine ya rage a gani akan magana ta Liverpool. A halin yanzu ƙungiyar ta Liverpool za ta iya sa ido kan ci gaban ɗan wasa Ansu Fati yayin da yake ci gaba da zaman aro a Brighton. Ansu Fati ya zira ƙwallaye huɗu a wasanni 14 da ya buga a Brighton, wanda ƙungiyar kuma ta ƙunshi tsoffin taurarin Liverpool James Milner da Adam Lallana, amma Liverpool ta hana Alex McAllister daidai lokacin da kaka ta zo ƙarshe. A wata mai zuwa Brighton za ta ziyarci Anfield domin buga wasa da Liverpool a gasar Premier, wanda zai iya baiwa Ansu Fati damar taka rawar gani idan Liverpool tana son ɗan wasan. Tabbas ana iƙirarin cewa Liverpool za ta yanke shawarar makomar Ansu Fati, wanda ake dangantawa da yadda yake taka leda a sauran kwanakin zamansa a Brighton. Shi ko Mohamed Salah ya ci ƙwallaye 18 a kakar wasa ta bana fiye da Raphinha da Ansu Fati. Hukumomi a La Liga na ci gaba da bincikar ɗan wasan Real Madrid Bellingham kan kalaman cin zarafi da ya yi ga ɗan wasa Greenwood. La Liga ta kira ƙwararren da zai fassara mata kalaman da Jude Bellingham ya yi ta hanyar motsa leɓe da ake zargin ya ci zarafin ɗan wasan Getafe Mason Greenwood. La Liga ta sanar da cewa Getafe ce ta shigar da ƙorafi, saboda haka za ta yanke hukunci ta sauraron shaidun da suka ji abin da ɗan ƙwallon Real Madrid ya faɗa kuma abin da ƙwararru suka bankaɗo. Lamarin ya faru ne bayan da ɗan wasan tawagar Ingila Bellingham ya yi wa Greenwood keta a gasar ta La Liga da Real Madrid ta yi nasara da ci 2-0. Greenwood mai shekara 22 ya koma Getafe ne kan yarjejeniyar buga wasannin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana daga Manchester United ranar 1 ga watan Satumba. A cikin wata sanarwa da Manchester United ta sanar cewa ɗan ƙwallon zai motsa zai tashi sakamakon cimma matsaya bayan da aka kammala bincikensa a wata shaida kan laifin cin zarafin wata mata. Daga baya ne aka soke dukkan tuhume-tuhume da ake yi wa Greenwood a cikin Fabrairu da ya shafi fyaɗe da cin zarafi. Greenwood, wanda yake da ƙunshin yarjejeniya da Old Trafford da zai ƙare a shekarar 2025, ya ci ƙwallo shida a wasa 21 kakan nan. Shi ko Bellingham mai shekara 20 ya koma Real Madrid ne kan fara kakar bana akan Euro 88.5, wanda ya ci ƙwallo 18 a wasa 27 da ya buga a ƙungiyar ta Bernabeu.